Kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasar Jamhuriyar Congo ta ce Mr. Felix Tshisekedi na babban jam'iyyar adawa ƙasar ne lashe zaɓen shugaban ƙasar mai cike da kace na ce. Wani ɗan takara shi ma daga jam'iyyar adawa a ƙasar, Martin Fayulu, ya yi watsi da hukuncin kotun, inda ya ce shi ne ya lashe zaɓen, kuma ya zargi shugaban ƙasar mai barin gado Joseph Kabila da haɗa baki da Felix Tshisekedi don yi masa maƙarƙashiya. Mr. Fayulu ya kuma yi kira ga ƙasashen duniya da su yi watsi da hukuncin kotun. Wata sanarwa daga ma'aikatar harkokin wajen Saudiya ta yi Allah wadai da mummunan harin da aka kai a lardin Loja na ƙasar Afghanistan, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane da dama da raunata wasu da daman. Sanarwa ta jaddada matsayin ƙasar Saudiya na watsi da dukkan wani harin ta'addanci da zai shafi waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, tare da miƙa saƙon ta'aziyya ga al'umma da kuma gwamnatin ƙasar Afghanistan ɗin. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buɗe tashar jiragen ruwa mai suna Baro Inland Water Port a jihar Neja, wadda ita ce ta farko a tarihin arewacin ƙasar. Samar da tashar wani yanki ne na aikin jawo ruwan teku da gwamnatin tarayya ke yi daga kudancin ƙasar zuwa arewa don sauƙaƙe shige da ficen kayayyaki a ƙasar. Ana sa ran tashar za ta samar da ayyukan yi 2,000 ga mutane, kuma ta rage nauyin hanyoyin motocin da ke zirga-zirga da jigilar kayayyaki tsakanin kudanci da arewacin ƙasar. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya yi zargin cewa hukumar zaɓen ƙasar ba za ta shirya zaɓen gaskiya ba a watan Fabrairu da ke tafi ba. Tsohon shugaban ya bayyana haka ne a wani dogon bayani mai taken "Damuwa da kuma mataki". Kawo yanzu dai hukumar zaɓen Najeriya ba ta mayar masa da martani dangane da wannan zargi nasa ba. Sai dai tuni 'yan Najeriya, musamman a kafafen yada zumunta, suka ci gaba da tafka muhawara akan wannan batu. Inda da dama ke ganin Chief Obasanjo ya hangi rashin nasara ne a jam'iyyar da yake goyon baya a zaɓen. A nata martani, jam'iyyar APC mai mulki ta yi watsi da zargin, inda ta danganta shi da cewa badakalar hukumar zaɓe a ƙarƙashin sa da ta riƙa yi a lokacin da yana mulki, yake kuma tunanin cewa haka za ta ci gaba da yi a yanzu. Tawagar Bankin Raya Ƙasashen Musulmi da ke Jidda a ƙasar Saudi Arabia ta kai ziyara wasu ƙasashen Afirka ta Yamma da nufin ƙara ƙarfafa alaƙa aiki tsakanin ƙasashen. Tawagar ta isa ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda ta gana da jami'an gwamnatin ƙasar. Shugaban bankin Bandar Alhajar ya tabbatar da cewa bankin zai gudanar da aikace-aikace na raya ƙasa a ƙasar. Mai magana da yawun bankin, Dr. Muhammad Jamilu Yushau, ya yi ƙarin bayanin cewa ƙasashen da ake ziyarta ɗin za su amfana da wani tsarin tallafi da ke mayar da hankali kan wasu muhimman ayyukan ci gaban al'umma. Sojojin ruwan Najeriya sun lalata wasu haramtattun wuraren tace albarkatun man fetur guda 134 a jihar Delta da ke yankin Niger Delta mai arzikin man fetur. Dakarun sun kuma yi jan kunne ga masu irin wannan sana'a da cewa za su fuskanci fushin hukuma, don haka su dage su samu halittacciyar hanyar sana'a. Gwamnati ba za ta lamunci wasu zaune gari banza su riƙa bazantar da arzikin ƙasar ba. Ko da ke mai magana da yawun sojojin ruwan, Kaftin Adeyemi Adewuyi, bai sanar da kama kowa ba, amma ya tabbatar da cewa jami'an tsaro tare da haɗin gwiwar wasu masu kwarmata bayanai na bin diddigin tsagerin na nan na gudanar da aiki domin ganin cewa masu wannan sana'a sun shiga hannu. Rahoton da wani kwamitin ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya ya shirya ya tabbatar da cewa duk da takunkumin da Amurka ta sanya wa Iran, har yanzu tana amfani da wasu kamfanoni na bogi tana ci gaba da taimakawa Husawa 'yan tawaye da wani yankin kuɗaɗen man fetur ɗin da take sayarwa. A baya dama kwamitin ya taɓa fito da wani rahoto wanda ya tabbatar da cewa makaman mizayyal da Husawan suke amfani da su wajen kaiwa Saudiya hari daga Iran ɗin suke. A halin yanzu ma kwamitin ƙwararru na bincike akan wasu kuɗaɗe da suka kai dala miliyan 30 da Iran ɗin ke bayarwa ga Husawan a duk wata. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya game da lamuran jin kai a Yaman, Lise Grande, ta ziyarci cibiyar agajin jin kai ta Sarki Salman bin Abdulaziz da ofishinta da ke Riyadh a babban birnin Saudiya. Makasudin ziyarar shine samar da wani kyakkyawan tsari da zai taimaka wurin isar da taimako ga masu buƙatarsa ba tare da matsala ba. Mrs. Grande ta jinjina wa Saudiya bisa ƙoƙarin da take na taimakon jama'ar Yaman, musamman lura da irin yanayin fari da ƙasar ta samu kanta a ciki baya-bayan nan. Kwanakin baya ne dai ƙasar Saudiya da haɗaɗɗiyar Daular Laraba suka taimaka wa Yaman ɗin da dala miliyan 500 don rage mata raɗaɗin fari da kuma talauci da jama'a take fama da shi.